Akwai 'yan Shi'a su ma suka bayyana. Duk da at-tashayyu, shi'anci, yadda ya fara ya sha bamban da yadda ya zama daga baya. Asalin shi'anci da aka samu saɓani tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya, wanda suke goyon bayan Ali bin Abi Talib suke ganin shi ke kan daidai, wanda ba shi ba yayi kuskure, su ake ce ma ahlut tashayyu. Amma suna girmamar da sahabbai duka, ba su zagin Abubakar, ba su zagin Umar, ba su zagin Usman, sun yadda mutanen kirki ne, bayan Allah ne na gari, babu saɓani kan wannan. To da tahiyya ta yi tahiyya ne aka fara samun lamari ya fara lalacewa. Waɗansu suka yi ta girmamar da Ali bin Abi Talib, irin 'yan Saba'iyya su Abdullahi bin Saba, har ta kai inda suka Allah Abu Talib, suka ce suka Allah Ali bin Abi Talib, suka ce Allah ne ba. Da haka da ya ga wannan mugunyar aƙidar su ta bayyana, ya yi musu hukunci, ya ce a kamo su, ya rinka ƙona su, ya ce ta yaya za su bashi matsayin Allah? Har Abdullahi bin Abbas, lokacin da labari ya kagare shi, ya ce inda shi ne wurin Ali bin Abi Talib, ya ce da ba zai ƙona su ba, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah kaɗai yake yi mutane azaba da wuta. To amma shi an ci da salon da kuka sani a yanzu na zagin sahabbai da kafirtar da sahabbai da cewa al'a'immal ithna ashar sun san gaibu da kaza da kaza da kaza, wannan su ake kira Rafida. Sun bayyana ne a lokacin Zaid ibn Ali, wanda suka zo suka mutanen da ke goyon bayan shi a lokacin suka ce sun goyi bayan shi. Tahiyya ta suka ce kaga, za mu taya ka ka yi duk abin da za ka yi, amma sai ka gaya mana meye matsayinka game da Abubakar da Umar. Ya ce Abubakar da Umar ministrori ne, wazirai ne na kakana, saboda shi ka Annabi ne shi alaihi salatu wassalam. Suka ce a to tahiyar mu da kai ba ta yi, dan dole sai ka barranta daga waɗannan. To lokacin wannan aƙida ta bayyana, ita kuma ta Rafida.